Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin tasharmu ta Sinas Novels TV. Har ila yau muna cikin karantar muku littafin Jarabar Rayuwa wanda Sanasiya ta wallafa shi. Kada ku manta, idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kashi na 21. Bara in tafi. A'a, ka zauna na gama da ita, ai ba mu gama magana da kai ba. Ok, Al'amin ya furta tare da mai da kanshi ga wayar hannunsa. Ina jin ki Hajiya, me kike da buƙata? Ina neman Aiman, an ce nan zan same shi. Eh, ni ne Aiman, yayi maganar yana ɗan murmushi. Ni ce mahaifiyar Sabina. Wace ce Sabina? Yarinyar da take zarya zuwa gidanka, amma ka ƙi sauraron ta. Ta zo ta same ni ta faɗa min komai, sai dai ban san wace magana take son yi da kai ba. Da sauri Al'amin ya ɗago yana kallon ta. Shi ko Aiman a take annurin fuskar shi ya disa shi tamkar ba taɓa halittar murmushi a fuskarsa ba. Dan Allah ka yi haƙuri ka saurare ta. Dan Allah ka saurari Sabina don jin abin da ke tafe da ita. Gaskiya Hajiya, ba zan iya ba, saboda wannan yarinyar da kike gani ba ta da tarbiyya. Haba Aiman, bai kamata ka yi haka ba, ita ce mahaifiyarta fa. Ya kamata ka sassauta. Ni ba zan wulaƙanta mahaifiyarta ba kamar yadda ta wulaƙanta tawa, amma tabbas ba zan saurari wannan yarinyar ba. A matsayina na uwa, na zo da kaina neman afuwarka, don Allah ko mene ta yi maka, ka yi haƙuri, ka yi mata uzuri, ka tsaya ka saurare ta, ka bari ta faɗa maka abin da za ta faɗa, in ya so sai ka mata hukunci. Haka mahaifiyata ta taka har gidan, amma sam ta ƙi saurarar ta. To ni na san darajar iyaye, don haka zan duba maganarki. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Amin. Tashi dai ta fita tana fatan Allah ya sa wannan mutumin ya zama silar shiriyar Sabina dan ta gan shi da kamala. Tana fita Al'amin ya ce, amma fita bani tausayi sosai, ni kuma dai wallahi ba abin da na ji. Hasali ma don in gutsire maganar yasa na ce zan duba. Kai Aiman, kar dai an yanke maka wannan tausayin. Murmushi sannan ya ce, babu shi a yanzu, Sadiya ce komai nawa, kuma a yanzu ba ta nan. Ta tafi da komai nawa. Ji nake kamar gangan jikina ce kaɗai a duniya. Tab, dole in tashi tsaye wajen taya ka da addu'a. Murmushi kawai yayi. Kallon ta yi rai a ɓaci ta ce, ina jinki, ki faɗa min abin da kike son faɗa. Kin san ni a kullum bana rasa abin yi. Sauke ƙafafuwan ta yi ta ajiye gwiwoyinta ƙasa ta ce, Sabina, ni mahaifiyarki ce, ni na yi rainon cikinki tsawon wata 9 a cikina. Sannan na shayar da ke, na kuma ɗauki ɗawainiyarki har zuwa lokacin da kika mallaki hankalin kanki. Oh, ko so kike in biya ki duk abin da kika min? Sai ki faɗa nawa ne zai isa in biya ki kayanki. Kuɗinki ba su isa su biya ni ba. Abu ɗaya ne zai iya biya na wannan ɗawainiyar, shine biyayya. Idan har kika ci gaba da min biyayya, to tabbas kin biya ni. Biyayya? Ta maimaita kalmar tana dariya. Ai ko ba za ki taɓa samu ba daga gare ni. Iya wadda na yi maku a baya ta isa. Da kun so in maku biyayya da ba ku min abin da kuka min ba. Mama, ki tashi daga ƙasa don ba zan canza daga rayuwar da nake a yanzu ba zuwa ta baya. Mama, kun san kun cutar da rayuwata ke da baba, kuma ku ne kuka bani lasisin zama haka, kuka bani lasisin yi maku duk wani abu da na ga dama. Mama, ni kaina bana jin daɗin irin abin da nake yi maku, amma har yanzu bana jin son ku, na tsane ku fiye da tunaninku. Miƙewa mama tai tana kallon Sabina, ita ma Sabina kallon ta take, na kamar kina mamakin furuci na. Bayan ba yau kika saba jin shi a bakina ba. Hawaye mai zafi ne ya fito daga idanunta. Kawai da idanunta ta yi gefe sannan ta ce shikenan. Ɗan gajeren tsaki Sabina ta ja, sannan ta fita. Tana fita ta hango babanta yana fitowa daga mota. Kallon shi tai kawai ta wuce, babu wanda ya wani magana. Yana shiga ya tarar da mama na kuka a falon. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce, inda sabo kin saba. In dai Sabina ce, gara ki barta ta yi abin da ta ga dama, tunda haka ta zaɓa. Ya za ka ce in barta? Ni na haife ta, ta ya zan barta ta ci gaba da lalacewa? Ai kuwa gashi nan kullum ke take faɗa wa magana son ranta, ni yaushe rabon da ta kalle ni ta faɗa min magana? Saboda kana son kuɗinta, shi yasa baka mata magana. Malam, wallahi mu guji ranar da Allah zai kama mu da haƙƙin Sabina. Domin mu ne ya bawa amanar ta muka ci. Ke dai kika ci. Kada ki ƙara jifa na da munanan kalamanki. Kada ki ƙara kawo min maganar Sabina. Na sallama wa duniya ita tunda haka ta zaɓa. Yana kaiwa nan ya wuce side ɗinsa. A take mama ta dafe ƙirji ta fara tari. Sabira da sauri ta fita firij ta ɗauko ruwa. Hajiya, Sabina na nan? Sabira ta yi maganar lokacin ta shigo falo a gigice. Lafiya, me ya faru? Mama ce ba ta da lafiya, ta suma ma. Bara na kira Sabina, Jalila ta faɗa sannan ta miƙe ta nufi bedroom ɗin Sabina. Tana shiga Sabina ta ɗago ta zare earpiece ɗin da ke kunnenta. Lafiya? Ta Ta tambaya tana kallon Jalila. Mama ce ta faɗi. Wayyo Allah, ta faɗa sannan tashi da sauri. Ko ɗan kwali babu a kanta. Ta cire bayan ɗin da ta ɗaure kalabar kanta, haka ta fita da gudu. Baba na zaune a kusa da ita har lokacin bata wani motsi. Mama, Sabina ta faɗa tana jijjiga ta. Kallon Jalila ta yi, ta ce, ɗauko min waya in kira likita. To, ta farta sannan ta tashi da sauri ta fita ta ɗauko waya. Bayan awa ɗaya, Sabina, idan har mama ta cire damuwa ba, zuciyarta za ta iya bugawa. Ajiyar zuciya Sabina ta yi tare da faɗin, likita, ba na son in rasa iyayena, duk da na san mutuwa dole ce, amma ni na san farin ciki ya daɗe da barin gidan nan. Kuma cire damuwa daga zuciyoyinmu abu ne mai matuƙar wuya. Allah ya bata lafiya. Amin. Ki kwantar da hankalinki, ita ma ki kwantar mata da nata. Ku dai samu ku rage damuwa ko yaya ne. Ba damuwa, mun gode sosai. Yana tafiya ta koma ciki, baba ne kawai zaune, mama tana bacci an jona mata drip. Ki yi haƙuri mama, Sabina ta riga ta yi nisa, zuciyarta ta gama ƙeƙashewa. Ina fatan Allah ya baki lafiya, amma ni dai ko da za ki mutu kar ki mutu da ni a ranki, dan ni ban miki komai ba. Tana kaiwa nan ta juya ta bar ɗakin. Al'amin, ba dai fita za ka yi ba? Bilkisu ta yi magana tana kallon sa. Oh, zama zan ki ta kallo na saboda bani da abin yi? Ya bata amsa yana ƙara gyara hular kansa. Amma tun da aka yi bikinmu yau sati 3 ba taɓa zama mun yi hira ba. Ba ka bani haƙƙina matsayina na matarka. Duk wani abu da za ka yi sai dai idan Fatima ce ta tsara shi. Ke? Oh, kishi ke da matata? Ba haka ba ne ba, amma ina so ka sani ni da ita matsayin mu ɗaya a gurinka. Bai kamata ka riƙa nuna bambanci ba. Zama ya gefen gadon yana murmushi ya ce, na taɓa cewa ina son ki, amma eh ko a'a shi nake son ji daga bakin ki. Shiru tai ba tare ta ce komai ba. Idan ma baki sani ba, yau ki sani, na aure ki ne don ki haifa mana ɗa. Daga zarar kin haihu, za ki tafi ki bar mana gida. Da ni da Fatima mun tsara rayuwar mu kuma baki cikin ta. Ajiyar zuciya kawai ta sauke don tsoronsa ma take ji. Yana fita daga ɗakin ta ya nufi ɗakin Fatima. A kwance ta da ita tana danna waya, ya ja stool ya zauna. Chatting ɗin ko? A'a, game nake, ta faɗa sannan ta tashi zaune tare da gyara zamanta. Dama ina neman wata alfarma a gurinka. Ina jinki. Ina so ka sassauta abubuwan da kake wa Bilkisu, musamman a gabana, saboda family ɗinku suna ganin da laifina, kuma ko ba komai ita ‘yar uwarka ce. Fatima, ya suke so na yi ne? Ni fa ba zan biye masu ba, ina aikata abin da bana so. Duk yadda suka ɗauki maganar su ɗauka kansu. Ta ya zan biye masu in bari ki cutu? Murmushi ta yi cikin jin daɗi ta ce, na gode da kulawarka a gare ni, amma a dai sassauta mata. Kin gani fita zan yi, me za ki dafa mana? Ka manta Bilkisu ce da girki? Abincinki nake son ci. An gama nawan, me zan dafa maka? Duk abin da ya yi miki, to shi kenan. Har bakin mota ta raka shi, suna wasa da dariya ya fita. Bilkis da ke hango ta taga ido ta rintse tana jin zafi a ranta. Da sauri ta fito falo ta tafi Fatima. Amma kin san abin da kika baki kyauta ba? Kallon mamaki Fatima take mata kafin ta ce, yanzu kuma me na yi? Amma ai kin san a ɗaki na ya kwana. Shine kika raka shi bakin mota? Oh, lallai kin yi baki. To na raka shi, ki abin da zaki yi. Da da ba a auro ki ba, ai ni nake raka shi. Ko ko kin yi tunanin in kin shigo za ki ƙwace min shi? Babu komai, akwai Allah. Na fi ki sanin haka. Tsaki ta ja sannan ta wuce fat ɗinta. Bilkisu na shiga ɗakinta ta fashe da kuka. Haƙurinta ya fara yawa a gidan, dole ta nemi mafita. Da sallama ta shiga ofis ɗin nasa, shi ya yi mata nuni da kujera ta zauna. Me kike buƙata? Kana nufin baka gane ni ba? Kamar na san fuskar amma gaskiya na manta inda na santa. Shiru ta ɗanyi kafin ta ce, ni ce Amira, ƙawar Sabina. Dafe goshi tare da faɗin, ya salam, wai ba za a ƙyale da Sabina ba? Mamanta ta zo, ke ma kin ƙara dawowa. A gida kullum a bakin gate take yi ni, sai ka ce mara zuciya. Ni fa ko duniya za ta taru ba zan taɓa sauraron ta ba. Haɗe hannuwanta ta yi guri ɗaya alamar roƙo. Na san yanzu haka Sabina na can ƙofar gidanka, dan na je gida ba ta nan, amma mamanta ta sake roƙona da in zo gurinka in ƙara roƙon afuwarka. Dan Allah ka yadda Sabina ta faɗa maka abin da take son faɗa, wataƙila ya zama sanadin shiryarta. Ni ban isa in shiryar da ita ba, yarinyar da ta yi nisa ba ta jin kira, banzar shiga, rashin kalamai masu daɗi, rashin sanin darajar ɗan adam, rashin ibada, don haka take yini a bakin gate ba azahar ba la'asar. Ku daina ɓata lokacin ku wajen roƙon in tsaya in saurare ta. Tuni hawaye ya wanke fuskar Amira, shi kanshi Aiman ya rasa dalilin kukan nata. Ita kanta tana faɗar haka, wani lokaci ni nake kwaɓarta. Akwai lokacin da za ta zauna tana kuka, ka tambaye ta dalilin kuka, za ta ce maka ita ta san idan ta mutu wuta za ta shiga, saboda ta san ita fasika ce. Kalmar da take yawan fita a bakinta shine shashasha, tana yawan jifan kanta da wannan Kalaman. Sabina matashiya ce da aƙalla shekarunta ba za su wuce 23 ba, amma gaba ɗaya ta lalata rayuwarta. Abin da zai baka mamaki shine yadda take tsawatarwa da iyayenta, ba ta ganin darajarsu, ba ta ganin girmansu. Ni kaina na so sanin meye dalili, amma bata faɗa wa kowa asalinta ba. Wanda take tare da su ba su faɗa mata gaskiya. Ni kuma da nake faɗa mata gaskiyar tana ganin kamar takura mata nake. Wannan dalilin ne yasa na sanarwa da mamanta lokacin da na gane tana matuƙar son ta yi magana da kai. Shiru ya ɗan yi kafin ya ce, me yasa ta zaɓi sai ni? Oh, ko don ta ƙara wulaƙanta ni? A'a, kawai saboda ta ji an ce kai ne mijin Sadiya. Tana son sanin ka tun kafin wannan abin ya haɗa ku da ita. Ta samu Sajida don su faɗa mata waye kai, amma suka ƙi. Lokacin ta san kai ne Aiman, gashi ta saka an kulle ka, shiga tashin hankali tai sosai kuma ta yi kuka sosai don daman ta san zai yi wuya ka yafe mata. Ita ma sikila ce, kuma ka yi la'akari da iyayenta ma ba ta ɗaga musu ƙafa. Bare sauran jama'a, don Allah ka ceto min ƙawata daga halaka. Kar ki damu, zan yi abin da ya dace. Na gode sosai, bara na tashi na tafi. Muna da lecture. Okay, yamma. Kamar kullum, yau ma ƙarfe 6 ya fito daga ofis zuwa gida. Tunda ya shiga layin ya hango ta a zaune inda ta saba zama. Yana fara hon ta miƙe tsaye. Yau kam bata tsaya ta yi knocking ba. Ta tsaya jikin gate, mai gadi na buɗe gate ta yi wuf ta shige. Mai gadi na kan buɗewa ya je gabanta yana faɗin, "Malama fita." Kallon shi cikin ɓacin rai ta ce, "Taɓa ni za ka yi? Da kake matsowa dab da ni? Kar ki min sharri ne kam. Kawai dai ki fita na ce." "Wallahi ba zan fita ba. Yau sai dai ku duk abin da za ku yi." Ƙarasowa ya gurin su tare da faɗin, "Ƙyale ta mai gadi. Rufe gate kai abin da za ka yi." "To yallaɓai." Kallon ta fuskarsa sam babu annuri ya ce, "Ke wace irin mai naci ce? Amma ya kamata ka saurare ni. Ko menene maka ka yi haƙuri ka saurare ni. Ko da wannan shine zai zama magana ta da kai na ƙarshe." "Magana da zaki min babu amfani, kin ga malama ki fita daga gidan nan. Wallahi yau tun da Allah ya bani sa'ar shigowa gidan nan babu inda zan fita har sai ka tsaya ka saurare ni." Murmushi yayi wanda yake da wuyar fahimta. Kallon ta yayi yana ɗan murmushi. "Kin ga nan inda kike? Ina so ki zauna ki kwana a farfajiyar gidan nan. Idan har kin cika shashashar, to in kin yi haka sai in saurare ki." "Ka yi alƙawarin in na kwana a farfajiyar gidan nan za ka tsaya ka saurare ni?" "Ƙwarai kuwa," ya faɗa yana murmushin mugunta, sannan ya ƙarasa ɗakin mai gadi. "Na san ba za ta wuce 11 na dare ba. Ka tabbatar ka buɗe mata gate a lokacin ta buƙata." "To yallaɓai." Bayan isha'i, wayar ta saka a flight mode don ta san su Zara za su dame ta da kira, musamman da suka san babu inda ta tafi. Famfon da ake bawa flowers ruwa a nan ta samu ta yi alwala. Da ƙaramin gyalenta ta yi sallah, duk da cewa ta san ba zai yi sallah ba, amma ba za ta iya kwanciya bacci ba ta yi sallar ba. Ta gama rama sallolinta tana cikin addu'a ta ga wucewar Aiman. A ranta ta furta, wannan baya da tausayi ko kaɗan. Ko dai ba shi ba ne Aiman ɗin da ake faɗa? To idan ba shi ba ne, ai da ba za ki ga hoton shi da Sadiya a falon ba. Kawai ke ce ya tsana. Wayyo Allah! Ta furta a fili lokacin da zuciyarta ta saka mata wannan maganganun. Yunwa sosai take ji don rabonta da abinci tun da rana. Zuciyarta ce take ta raya mata cewa ta tashi kawai ta tafi gida. Dan gani take ba za ta iya ba. Tun yanzu sauro ya fara cizon ta, ga kuma yunwa da take ji. Tashi ta yi da sauri ta ƙarasa gurin mai gadi. "Malam, dan Allah ina son in ci abinci, ko za ka taimaka ka siyo min?" "Ta ya zan fita in sayo miki abinci? Ki samu damar cutar da ubangidana. To gaskiya ba inda za ni." "To zan fita in siyo, amma idan na dawo za ka buɗe min." "Idan kika fita kin fita kenan," ta ji maganar daga bayanta. Da sauri ta juya ta kalli Aiman dan bata san ya zo gurin ba. "Ina jin yunwa ne." "To za ki iya tafiya, kin gani ma kin hutar da ni daga jin labarinki." "Dan Allah Aiman, ina jin yunwa sosai." "To ki tafi mana, waye ya hana ki?" Yayi maganar cikin faɗa. Jikinta a sanye ta juya ta koma can gefe da yake fakin motoci. Bel ɗinta ƙarami ne, don haka babu yadda za a yi ta shimfiɗa shi. Ƙara yafo shi ta yi a jikinta, ta tura kanta cikin cinyoyinta ta fara kuka marar sauti. Bacci ne sosai a idonta duk da yunwa na cinta, hakan bai hana ta yin gyangyaɗi ba, amma sam ta kasa bacci saboda sauro da yake ta cizonta tana korewa. A wayarta ta duba time ta ƙarfe 12:15. Sai ta ga daren ya yi mata tsayi. Tashi ta daga inda take ta koma jikin pad ɗin nasa inda wuta za ta haska ta saboda ta rage wa kanta cizon sauro. "Wayyo Allah!" Ta furta muryarta kamar za ta yi kuka saboda yadda sauro ke addabar ta, ga matsanancin ciwon kai wanda san yunwa ce ta kawo mata shi. Zazzaɓi ta ji yana neman rufe ta, tsabar ciwon da kanta ke yi har ba ta iya buɗe idanunta sosai, ga wani sauro da take ji. Yadda ta ga Ko ina tsit, ta tuno ɓarayi za su iya shigowa, hankalinta ya tashi sosai, ta ƙanƙame jikinta guri ɗaya. Sai kusan ƙarfe 4:30, lokacin sanyin asuba ya fara zuwa, sannan ta samu bacci wanda ta yi shi ne a takure. Duk da sauro ya ragu, amma akwai wanda in ta ji ya cije ta za ta saka hannu ta sosa ko kuma ta buga gurin. Kiraye-kirayen sallar asuba ne ya tashe ta. Ya ta ji ko ina ya karaɗe da kiran sallah, buɗe idanunta ta yi wanda gaba ɗaya sun yi mata nauyi. Ta ɗan jingina da bango tana ƙara murje idanunta, bata yi minti 10 tashi ba ta ji ya buɗe ƙofa. Mamaki sosai ya kama shi, ya tsaya yana kallon ta dan ya yi mamaki da ta iya kwana a nan. Bai yi tunanin haka ba, dan ya yi tunanin ta tafi. Ke? Baki da hankali dama? Kika kwana a nan? Bata ce komai ba, bata kuma kalle shi ba. Ban yi tunanin za ki kwana a nan ba, shi yasa na ce ki kwana. Amma sai ka ce ba ki san ciwon jikinki ba? A hankali ta furta, ka ce mini in dai na kwana a nan za ka saurare ni, shi yasa na kwana. Taso ki shigo ciki. Babu amfanin hakan, tunda har na kwana a nan me amfanin in shiga ciki yanzu? Sai kuma ta fashe da kuka ta fara faɗin, baka da imani sam. Anya kai ne Aiman ɗin Sadiya? Ga yunwa ga cizon sauro, jiya kamar zan mutu. Oh, dan kin samu na miki magana shine zaki nemi ki fara rashin kunyar da kika saba? Tashi ta yi tsaye, ta ji wata hajijiya ta ɗauke ta, da sauri ta riƙo bango. Sai a lokacin ta buɗe ido ta kalle shi, gaba ɗaya idanunta sun gama zama jajir, shi kanshi ya tsorata, duk da cewa da duhu, amma hasken fitilun gurin bai hana shi ganin sauyin da idanunta suka yi ba. Zan tafi gida, ta furta tana lumshe idanunta. Na kusa makara sallah, ki bari na dawo ki faɗa min abin da za ki faɗa. Yayi magana kamar bai damu da halin da take ciki ba. Yunwa, zazzaɓi, ciwon kai, babu wanda bana ji. Na kwana ai, ka bari in tafi, in na warware zan dawo. In kin tafi kin tafi kenan, wannan ita ce damarki. Ki bari na yi sallah na dawo. Dabarar da ya mata a lokacin, dan in ya dawo ya haɗa mata tea ya kuma bata magani, dan kar ta ɗauke shi mara imani. Yana fita ta miƙe ta fara jan jikinta da nufin ta ƙarasa jikin famfo ta yi alwala. Ai bata ƙara sanin inda kanta yake ba. Ta ɓangaren Aiman kuwa bai daɗe a masallaci ba, yana idar da sallah yayi addu'o'i ya fito. Ko da ya zo ya tarar da ita a zube tamkar babu rai, hankalinsa a tashe ya ɗebo ruwa ya watsa mata, amma bata motsa ba. Tunanin kiran likita yayi, amma gudun zargi sai kawai ya shiga ciki ya ɗauko makullin motarsa. Wa zai saka ta a mota? Ya tambayi kansa. Ganin babu yadda ya iya ya ɗauke ta ya saka ta a back seat sannan ya shiga. Bai zame ko ina ba sai wani private hospital da ke kusa da unguwar. Karɓan gaggawa aka mata zuwa emergency. Yana nan tsaye ya kasa ko zama saboda tashin hankali. Ya san duk abin da ya faru da ita shine sila. Nurse ɗin da ta karɓe ta ya yi saurin zuwa gurinta lokacin da ya ga ta fito daga cikin emergency ɗin. Nurse, ya ake ciki ne? An ɗebi jini za a yi test. So idan result ya fito nan da awa 1.5 sai a bata magani. Kafin na likita ya shigo sai mu ji abin da zai ce. Ok, yanzu ta tashi? A'a, mun saka mata drip zai ɗan taimaka. Ok, ya furta a sanyaye. Ƙarfe 8. Yana zaune a ofis ɗin likita ya miƙa masa result ɗin yana jiran amsa. Sikila ce ita dama, ka sani ko? Eh doctor, amma menene dalilin da ya ja mata suma? Gaban shi ne ya faɗi ya rasa me zai ce. Ina sauraron ka. Daman tana jin matsanancin ciwon kai. Shiru doctor yayi na tsawon mintuna kafin ya ce, tana da ciwon zuciya amma hakan baya hana ta damuwa. Me yasa ba za ku yi ƙoƙarin hana ta damuwa ba? Ga sikila ga heart attack, za ku iya rasa ta idan kuka yi sakaci. Gaban Aiman ne ya ƙara faɗuwa sosai. Doctor ya ci gaba da faɗin, damuwa ce ta saka ta suma, amma insha Allah komai lafiya. Ka kawo min magungunan da take amfani da su kafin in ɗora ta akan wasu. Sannan a kula a daina bari tana zama ita kaɗai, saboda yawan damuwa shine ke haddasa mata komai. Insha Allah za mu kiyaye. Amma doctor, har yanzu fa bata farfaɗo ba. Za ta tashi nan da ƙarfe 10. Za a iya bata abinci idan ta tashi? Eh, a bata idan ta buƙata. Na gode doctor. Yana tsaye jikin gadon tana ta bacci abinta, fuskarta da hannayenta duk cizon sauro ya mata kamar ƙuraje-ƙuraje. Da bango ya jingina, a zuciyar shi ya ce, ya Allah, kada ka kama ni da laifin da ban aikata ba. Kujera ya ja ya zauna kenan wayarsa ta fara ringing, sunan Nazir ya gani kan screen. Da murmushi ya ɗaga, hello Nazir, ya aka yi? Umma ce ba lafiya kuma ta ƙi yarda a kai ta asibiti. Kuna ina yanzu? Muna gida. To gani nan. A gefen da ya ajiye mata waya da purse ɗinta, ya fita da sauri. Masu sauraron mu, bari mu dakata a nan. Mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya. Kada ku manta, za ku yi ajiye comment a comment section domin jin ra'ayinku.